Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Fahimci Addini, wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku, wanda Malama Zulaika take gabatar muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam zan ci gaba da kawo gabatar muku saboda yanayin aiki kafin ta dawo. To, a maudu'inmu na yau dai shine abubuwan da suke warware imani. A tare da ni dai akwai Malam Muhammad Awwal Alburhan. Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a makon da ya wuce mun tattauna akan rukunnan imani. To, yau kuma cikin yarda Allah za mu tattauna da malam game da abin da yake ɓata wa'innan rukunai na imani.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka ba mu aron rayuwa muka kawo wannan lokaci muna masu raye, kuma Allah muna ƙara gode maka a bisa wannan ni'ima da kai mana ta wannan gidan TV na Salinga TV Online. Alhamdulillah, kamar yadda malama ta gabatar wancan mako, mun gabatar da abin da ya shafi imani da kuma abin da ya shafi arkanul iman. To, duka wannan fa abubuwan da 'yan uwa mu sani fa, akwai kuma abubuwan da ke lalata su. Imani yana lalacewa saboda abubuwa suna da yawa, amma za mu ɗauki kaɗan daga ciki mai magana a kansu kasancewar a lokaci. Na farko akwai abin da ake ce a shirk fil uluhiyya, shine shirka a cikin abin da ya shafi bautar Allah. Domin Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ake bauta ma, kuma shi kaɗai ake neman taimakonsa. Allah subhanahu ta'ala, idan aka shigar da shirka game da shi Ubangiji, shine mutum ya ɗauki kanshi ya ba sifa ta Ubangiji, ka ce kai Allah ne, ko kuma ka ɗauki wata sifa ta Allah ka ɗora ma kan ko ka ɗora ma wani. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suke lalata imanin mutum. Misali, mun san cewa Allah ke azurtawa, mun san cewa Allah ke kashewa, mun san cewa Allah ke saukar da ruwan sama, mun san cewa Allah ke tasarruf, shi ke jujjuya al'amura. To yanzu sai wani sai ɗauki wannan sifofin sai ya ɗora ma kanshi ko ɗora ma wani. To ka kai shirka a cikin uluhiyya kenan. To kaga imanin mutum a nan ya lalace kenan.
Subhanallah.
Sai na biyu, akwai shirka a ta rububiyya. Shine shirka a shigar da shirka cikin abin da ya shafi kaɗaita Allah da ayyukan bayinsa. Misali, mun san cewa a Allah shi akwai abin da ake ce mashi alwashi, annazar kenan ko?
Na'am.
Akwai abin da ake ce mashi addu'a, yin addu'a. Akwai abin da ake ce mashi ma'ana duka wannan abubuwan da suka shafi aiki na ɗan adam, kamar alwashi, kamar addu'a, kamar abin da ya shafi sallah, kamar abin da ya shafi duk wannan abubuwa. To idan mutum ya shirka a cikin rububiyya, to kaga kenan imanin mutum ya lalace. Sannan na uku akwai a shirka fil asma'i wa sifat, cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Daga cikin sunayen Allah, idan mutum ya yi tawilin wani sunan Allah, ko kuma mutum ya juya ko ya misalta ko wani abu daga cikin sunan Allah, ko ya ƙara ko ya rage, kamar yadda aka ce akwai sunan Allah 100 ba ɗaya. To mafi yawancin Sunayen Allah da ake yawo da su yanzu, mafi yawanci akwai ƙare-ƙare wanda ba su ne asalin sunayen Allah ba. To kaga a nan duk mutumin da zai haka, to imanin shi ya menene? Imanin shi ya ragu. Sannan akwai abin da ya shafi siffofi na Allah, wanda abin da Allah ya siffanta kansa da shi, to kai kada ka siffanta wani da shi ko ka siffanta kanka da shi da abin da Allah ya siffanta kanka da shi, ya siffanta kansa da shi. To idan kai haka, to ya zama cewa kayan menene? Imaninka ya ragu. Sannan sa daga cikin abubuwan da suke warware imani, ƙaryata Qur'ani. Mutum ya ƙaryata Qur'ani ko ya ƙaryata wani ba'adi da ke cikin Qur'ani, ya ce na yarda da wani shashe amma ban yarda da wani shashe ba, ko ma ya ce gaba ɗaya ma bai yarda da Qur'anin ba. To kaga wannan mutum ya zamanta cewa ba shi, imanin shi ya lalace. Ko kuma mutumin da ya ridda, yana musulunci sai ya ce ya daina musuluncin. To kaga wannan shi ma watan imanin shi ya lalace. Ko kuma abin da ya shafi ibada, kamar sallah, sai mutum ya ce shi bai yarda da sallah ba kuma gashi musulmi. Ko kuma yana da wata nau'i ta irin sallar shi da yake ganin, kamar irin yadda za a ga yanzu akwai masu irin sallah ɗayan tsaf ɗin nan da ake ce musu, akwai masu sallar ganawa, mutum ya zo kawai Allahu akbar shikenan a tafi. To kaga wannan ya nuna cewa babu imani kenan. Duk mutumin da ya wannan, to imanin mutum ya lalace kenan, ya rushe kenan. Haka abin da ya shafi azumi, haka abin da ya shafi aikin haji, haka abin da ya shafi zakka. To duka idan mutum bai imani da waɗannan ba, to kaga imanin mutum ya lalace kenan. Yana daga cikin imani ya lalace shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi, shine Qur'ani kenan. Kaman mutum ya musun wani abu da manzon Allah ya ce, sai kai musu ko kuma ka ƙaryata. To kaga kenan wannan ya zama cewa imanin mutum ya lalace kenan. Ko kuma daga cikin abin da ya shafi littattafai da Allah ya saukar, sai mutum ya musun su ko ya rusa su ma gaba ɗaya. To wannan ya nuna cewa mutum imanin shi ya lalace kenan. Sannan yana daga cikin lalacewar imani, imanin mutum ya lalace, shine yana daga cikin mutum ya zamanto cewa menene, ya yi zalunci ta ɓangaren abin da ya shafi a shirka. Shirkan nan ta bin bokaye ne ko yan bori ne ko ma wani iri ne haka. To wannan ya zamanto cewa shi ma imanin shi ya lalace. So kamar yadda na ce, imanin suna nan da yawa. Saboda haka da suke lalata imani, Abubuwan da suke lalata imani.
Na'am, abubuwa.
Saboda haka idan mutum yana son ya samu natsuwa da kuma tabbaci imanin ka ya karu, to dole ne, kamar yadda muka karanta a baya, dole ne ka san me za su gyara maka imaninka, dan kada ka fada cikin abin da zai lalata maka imani. Na'am.
To malam, kaman game da annabawa da manzanni.
Na'am.
To idan aka imani da wasu sashen aka bar wasu sashen fa, shi kuma yaya yake?
Ta musulmai wanda suka imani da Allah, suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ma ya gaya mana la nufarriqu bayna ahadin min rusul, watan ba mu rabe ba. Shi musulmi wajibi ne imani dukkan manzannin nan. Shi yasa Allah ya bambanta mu tsakaninmu da Yahudawa da Nasara, domin su Yahudu sun yi imani da Uzair, su kuma Nasara sun imani da Isa. Kaga ba su wancan ba su imani da wannan ba. To shi musulmi sai ya imani da dukansu. To kaga kenan duk mutumin da zai ce yana yarda da wannan annabin, ban yarda da wannan annabin ba, to ya ga baka da imani kenan, dan baka yi imani da Allah tunda Allah ya ba su annabta ko ya ba su manzancin, to sai baka yi imani da su ba. To kaga kenan baka da imani, imani ya lalace.
Na'am. Malam, game da sunayen Allah. Kai mana bayanin cewa yanzu akwai sunayen da da yawa ma ba su a nassi. To malam, ya za a gane wa'annan?
Alhamdulillah, kullum babban aikin da ke kanmu shine mu je makaranta, kuma mu ɗauki littattafai wanda magabata suka rubuta, wanda babu Isra'iliyat a cikinsu. Saboda idan mutum zai nemi littafin Fathul Majid, to.
To nan za ka samu asalin sunayen Allah waɗanda su ne asalin sunayen Allah. Haka kuma idan mutum ya bibiyi Qur'ani, za ga sunayen Allah na idan ka ɗauki ƙarshen suratul Hashir, za ga su nan, wannan za ga inda Allah ya kawo wasu daga ciki. To a cikin wasu ayoyi da cikin Qur'ani za ga Allah ya kawo wasu. So babban abin shine da ke damu shine rashin ilimi da kuma rashin karatu. Za mu je kasuwa kawai mu ji an ce wannan sunayen Allah ne. Akwai sunayen da za ka ga sunan kai da jin ma wani sunan ka san ba sunan Allah ba ne ba. So ko kuma a ilhadi, amma sunayen Allah wanda suke ma na gaskiya, sai kuma a ilhadi a cikin su, a ce wannan kaza, wannan kaza, in ka yi wannan a buɗe wani kuri, a yi wani rubutu da sauransu. To duka wannan nuna rashin imani ne, kuma imanin mutum ya lalace.
Yanzu malam, bayan wa'annan kuma akwai wasu abubuwan da suke lalata imanin?
Wallahi akwai abubuwa da dama kamar yadda muka ce za su iya su lalata mutum imani. Daga ciki akwai fasadi. In muka ce fasadi, ta'addanci ya shiga ciki. Irin su lesbians sun shiga ciki. Irin abin da maza suke yi na luwaɗi ya shiga ciki. Irin aje a kashe mutane ya shiga ciki. Duka wannan nuna cewa ba imani ake yin waɗannan abubuwa. Haka duk mai wannan ya zama imanin shi ya lalace kenan. Sannan suna daga cikin abubuwan da suke lalata imani, watan a samu mutum watan yana shishigi, yana shishigi a cikin abin da ya shafi Ubangiji ko abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin rashin imani ka ɗauki haƙƙin wannan ka ba wannan. Misali kamar ka ɗauki haƙƙin Allah sai ka ba wani. An gane ko?
Na'am.
To duka wannan yana daga cikin rashin imani. To in kai imani da Allah, shi kaɗai ake bauta mawa kuma shi kaɗai ake neman taimako a wurinsa. Kenan kaga kenan haƙƙin Allah daban, haƙƙin wani mutum shi kuma daban. So wannan yana daga cikin abubuwan da duka, ko kuma mu ce akwai kuma abin da ya shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne, yana daga cikin watan kamar da muka ce imanin mutum iya lalacewa idan mutum ya kasance mene bai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa ba. Kamar ka faɗi wasu maganganu da za su muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su aibanta manzon Allah, ko su rage mai daraja. To kaga wannan yana kenan baka da imani. Ko a kawo wasu abubuwa a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali a ce wannan idan kai kaza a ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali a ce wannan dan ƙwairan manzon Allah ne, ko a ce wannan ban malin manzon Allah ne, ko a ce duka wannan kaga wannan ba ka da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, tunda
Domin da kana da imani da shi, ba za ka jingina wa'ancan
da abin da ke ƙasa da shi, ka kwatanta shi da abin da ke ƙasa da
kwatanta shi da irin waɗannan abubuwan ba. To shi yasa a musulunci babban abu shine karatu. Karatu da zuwa makaranta da kuma mu cire san rai. Domin wasu akwai karatun, amma kuma son zuciya da ake sa zama shine gaba. Ba yana rusa kanshi ba ne ba.
Haka.
So duka wannan abubuwa mai Ashifa ya yi mana bayani cewa duk wani abu da zai kawo wani illa ko ya kawo muzanci ko wani abu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata mu.
Malam, ya za a yi mutum ya siffanta kanshi da Allah?
To alhamdulillah, na farko dai ba wai ka siffanta kanka da Allah ba. Domin siffanta mutum ya siffanta kanshi da Allah kuskure. Amma muka ce za ka siffanta kanka da Allah shine ka ɗauki siffar Allah ka sa ma kanka. Misali, sai ka ce ka san gaibi.
Subhanallah.
La alamul gaibi illa Allah. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Na biyu, kamar misali mutum ya ce zai iya kashewa ya raya, kamar yadda Fir'auna ya yi. Ya ce zan kashe zan raya. To kaga wannan ya siffanta kanshi da Allah ne. Kaga wannan ya nuna Fir'auna bai da imani.
Babu.
Ya daga cikin siffanta mutum ya siffanta kanshi da Allah shine watan Ya gabatar da wasu abubuwa ko ya ma Allah kishiya a cikin ibada, ko a cikin sunayen Allah, ko a cikin sifofin Allah, ko a wurin ibada, mutum sai ya ma Allah kishiya.
Na'am. Na'am.
To kana ganin cewa kaman kai yanzu daidai kake da Allah subhanahu ta'ala. To ka siffanta kanka da Allah, kuma wannan kuskure ne.
Na'am. Da Allah. Na'am.
Abin da ake so ga mutum shine ka zama bawan Allah, ka zama mai tawadu'u, ka zama mai ƙasƙantar da kai, ka san cewa Allah nan da ya halicce ka kuma shine zai kashe ka, kuma shine wata rana zai tayar da kai, za ka tsaya a gaban shi.
Na'am. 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 Na'am.
To ta yaya za ka tsaya gaban Ubangiji, me ya kamata ka yi? Shine sai ka dage wurin ibada.
Na'am.
Abin da ya shafi salloli na fulfuloli, abin da ya shafi azumi na nafulfuloli, abin da ya shafi sadaka, abin da ya shafi kyautatawa, abin da ya shafi sakin fuska, abin da ya shafi mu'amalat, kyautata ma marayu, kyautata ma maƙwabta, duk irin wannan abubuwa shine ya ka zama bawan Allah, ba ka siffanta kanka da Allah.
Na'am. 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 To malam, kaman game da imani da mala'iku. To mala'ikun nan akwai waɗanda Alƙur'ani ya ambaci sunayensu. Wasu kuma a sunna sunayensu suka zo. To waɗansu kuma haka nan mun ji an raɗa musu sunaye. Kaman wanda za ka ji mutane da yawa suna cewa mala'ikan mutuwa mai ɗaukar rai, suna ce mai Azra'ilu. To hakan ya tabbata?
To alhamdulillah, kamar yadda muka bayani akan abin da ya shafi mala'iku, kuma mala'iku kowane da aikin da Allah ya raba ya bashi. Kuma wasu daga cikinsu Allah ya gaya mana sunayensu, kaman Jibrilu, kaman Israfil, kaman shi Atid, ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Atiku ake cewa da Atid ko? Aha. Akwai Malakul mautu, akwai mala'ikan da suna nan dai da yawa.
Malakul maut. Na'am.
Ma'ana duk wani, a taƙaice dai abin da zan ce shine duk wani suna ko sunan annabawa ko sunayen Allah ko sunayen mala'iku, idan mutum yana son ya samu natsuwa ko ya kau da kanshi daga irin wa'ancan 'yan hargagin, to ka koma Qur'ani da Sunna da hadisan manzo Allah, suna ka samu asalin watan sunayen mala'iku ko sunayen manzon Allah, sunayen annabawa da manzanni, ko kuma sunayen Allah.
Na'am. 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 Masha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mutum ya koma kitabu wa sunna, to nan ne zai samu asali.
Na'am.
Amma idan mutum ya ci zai riƙa ɗauko irin su Isra'iliyat, to nan ne zaka dinga samun wasu sunaye na mala'ikun, irin su Shajarjalu, irin su gasunan dai, Ra'iniyun, irin su gasunan dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga irin wannan Isra'iliyat ne.
Na'am.
To kawai kauce ma wannan, mutum ya je ya bincike a cikin Qur'ani da kuma hadisan manzo Allah Da zaki ga cewa sunaye ne kawai mutane sai ƙirƙirar su saboda wani buƙata tasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Misali, za ki ji an ce akwai a cikin mala'iku akwai idan mutum duk da ke da kan shiga wata gona wadda ba wannan muke magana ba.
Na'am.
A taƙaice dai mutum ya koma Qur'ani da hadisi, to nan ne mutum zai samu asalin wannan suna.
Na'am. Na'am. To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin amin, ni ma na gode.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin wanda ya ɗaukar mun shirin, Salisu Umar. Sai kuma shugaban shirin, Zulaika Zubairu, sai ni Mariya Alhassan Adam da na gabatar nake cewa ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.